Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Allah ya ce kowa ya dubi me ya gabatar dan gobe. Goben nan ba Laraba gobe ba, goben nan kiyama. Me ka gabatar dan gobe? Ba wai kai ta tunanin bari ka gina wa 'ya'yanka kaza, bari ka buɗe wa 'ya'yanka account kaza, bari ka yi wa 'ya'yanka kaza. Kai wai me ka tsinana wa kanka? Zaka ga mutum ya ƙare rayuwar shi yana gina gidaje, yana tara manyan motoci, yana ta siyan filaye. Abin da yake ta ƙoƙari wai kada ya mutu 'ya'yan su sha wahala. Allahu akbar. Amma idan ya mutu, su 'ya'yan ba sa tunanin yanzu yana cikin wahala. Abu mafi sauƙi da za su yi mai wanda ba za a kashe ko kwabo ba fa shine su ce Allah ka ji kanshi. Amma wallahi wani yanzu ya manta bai uban shi ko uwar shi addu'a ba wata 6 ko shekara 1. Wannan kalmar kawai, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wanda bai buɗe bakin shi ya ce Allah ya ji kan uwar shi ba ko Allah ya ji kan uban shi, yaushe kake tunanin zai ɗibi naira miliyan 5 ya gina masallaci? Yaushe kake tunanin zai ga ana gina makabarta? Yaushe kake tunanin zai ga ana gina rijiya? Ya ce da Allah ga 50,000 kusa a ciki, uwata da ta rasu ko ubana da ya rasu. So jama'a, abin da nake gaya mana, kowa ya yi ƙoƙari ya yi wa kanshi tattali. Wallahi in baka yi wa kanka tattali ko idan ka dogara kana da wasu manyan malamai za su yi maka addu'a, kana da wasu 'ya'ya za su yi maka, wallahi ka yi kuskure. Ka fara yi wa kanka, in ya so wani in yi maka sai zama ƙarin ɗaukakar daraja. To wannan sallah ita ce aba mafi girma. In aka yi maka tambaya ka haye, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka, dukka amsa, ka zama mutumin kirki dan aljanna, rayuwa ta yi kyau. Eh, to sai kuma wahsha ta dame ka, zai zama kai kadai ne a kabarin, ba azaba amma kai kadai ne, ba daɗin zama. Don ka gane cewa ɗayanta bala'i ce. Ga Annabi Adam a aljanna shi kadai sai ta gallabe shi, ba ta da daɗi, har sai da aka yi mishi mata. To balle a kabari, ka kiyaye. Saboda haka wannan sallah sai Annabi ya ce su ne za su taya ka zama. Sallar ita za ta taya ka zama. To idan baka iya ta ba fa, in baka kula da ita fa? Saboda haka jama'a, akwai babban aiki game da sallah, kowa ya ga cewa ya iya. Shi yasa kuka ga karatu mafi tsawo tun da muka fara tafsirin nan shine da muka zo waɗannan gaba wadda take magana akan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku duba tun da muka fara karatun nan yanzu kusan awa ɗaya, matsalolin sallah muke tattaunawa, kuma fanni fanni, ba abu ɗaya muke tattaunawa ba har yanzu. Yanzu da an gama wannan sai kuma ka ji an shiga wani sabon karatu, duk game da sallah ne. Shi yasa maganar da suke gaya maka su ce ai in dai ka iya karatun sallah ai ya isa. Wai karatun sallah, ka ji fa duk karatun sallah ake nan. Ka iya wannan yanzu, ka taba kaiwa wannan karatun sallah ya fi komai yawa. Karatun sallah ya fi karatun tauhidi yawa. Wanda bai san wannan bai sani jama'a. Littattafan da ke siffanta sallah da ke ɗauke da matsalolin sallah sun fi girma fiye da girman littattafan tauhidi.